Masu kallon mu, salamu alaikum. Dan mukullin Hamster mini game, dara cikin dara. Wannan wani sabon wasa ne a cikin wasan darar da Hamster Kombat suke ci gaba da yi. Idan ba manta ba, dama a farkon watan July, 6 July, sun saka sanarwar cewa airdrop will depend on profit per hour and other parameters. Other activity will reveal later on. So abinda suke nufi shine ba za su yi dogara raba airdrop ɗinsu ba zai dogara kacokan akan coins balance ba, wato kwaban da mutum yake tarawa ba shine za su yi amfani da shi su raba wa mutane airdrop ba, sai wato su raba mutane dan abin da ake rabawa waɗanda suke yin irin wannan game ɗin. Ya suka ce akwai profit per hour da kuma wasu abubuwa, wasu ayyukan da za su fito daga baya. Domin ga wasu abubuwan sun fito. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fito makon da ya wuce ya sa da hankalin masu yin wannan wasa. Wasu suke ganin kamar kawai abin nasu ma wasa ne, wasu kuma suke ganin kawai sun takura wa mutane, wasu suke ganin kawai su suke su kori mutane. Tunani dai daban-daban dai haka. To a hakikanin gaskiya, shi wannan dan makulli din da ake motsawa a cikin wannan game din, mini game din, yana da muhimmanci. Kuma kamar su sun saka shi ne domin ya zama raba gardama, ko kuma ya zama shine wani rariya ce ta tace waɗanda suke yin wasan na hakika da kuma waɗanda suka ɗora wasan nasu akan a auto click. To saboda shi wannan dole sai ka amfani da ƙwaƙwalwa, ba zai iya amfani da auto click ba, za a yi solving ɗinsa da wannan ba. Sannan kuma dole sai ka tsaya ka lura, ka mai da hankali, sannan za ka iya warware wannan dambarwar take cikin wannan wasan dara. To shi kuma sun ce yana sun kira shi ne da secret key, secret key, wato dan makulli ne na buɗe wani abu. To ba mu san menene zai buɗe ba. In ka buɗe yau, ka buɗe gobe, maki wata rana za ka ga ka buɗe wani abu, kamar yadda yawancin irin waɗannan wasan game din suke. Za ka ga kai ka kai wani mataki, sai kuma a ƙarshe ka je ka samu wani abu da kyar, sai kuma ka ga wannan abin ya buɗe maka wata treasure din, wato wata haja mai muhimmanci. Domin ina da matuƙar gaya masu yi su yi haƙuri su ci gaba da tunda an kusa dai zuwa ƙarshe, tunda sun ce a cikin August ne, da sun ce July, mutane suka musu yawa, suka ga abubuwa kuma ya karɓa a duniya. Yana ɗaya daga cikin game ɗin da ya fi kowanne farin jini, saboda yanzu akwai mutane saboda miliyan 300 da suke yin sa, duk da dai akwai masu account da yawa. To akalla za a iya cewa mutum 200, miliyan 250 suna yin sa. To kuma sallama mutum 250 ba ƙaramin abu ba ne ba. To zuwa mamaki sun fito da wannan abin ne domin ya zama shine zai zama ya ba su dama sun tantance, kamar inda yan Caesar Base suka yi nasu, su ma suka saka wani game suna gab da kammalawa, a ƙarshe dai suka ce wanda bai kai mataki kaza ba, ba abin da zai samu. To wannan ma kada ya zama haka, zai zama makulli ne na buɗe alheri, na buɗe taskokin alheri. Don haka kada mutum daga baya in an zo an yi rabo kuma an ga ko bai samu wani abu, ko an ce bayi da shi, ko kuma ya zama ba bai samu wani abu mai kima ba, ice izo kuma yana cizon yatsa. To ba da dai a yi shi din. Abin yana da sauƙi ne, shi game din akan kansa yana da sauƙi. Idan ka nutsu kawai ka kalle shi, kai nazarin sa, za ka gani yana da matakai guda uku ne. Akwai matakin farko, akwai matakin tsakiya, akwai matakin ƙarshe. Yawancin kuskuren da ake samu daga matakin farko ne. In dai ka tsallake matakin farko, in ka je matakin na biyu, to in baka yi nasara ba, to sai dai lokaci ne zai maka karanci. Kuma lokacin da mun a sakan 30 ne, aka dawo da shi ya koma 40, yanzu sun dawo da shi 35. To idan mutum ya kuskure a attempt ɗinsa na farko, to bayan awa 1.5 sai ya sake yi, tunda ba saka masa wata ka'ida cewa in kai sau uku ko sau biyu baka yi nasara ba, shikenan. Kamar yadda sauran suke ne, kamar inda su Daily Combo, Daily Cipher suke awa 24 nan, shi ma awa 24 ne. Ana canza shi ne wajen ƙarfe 10 na dare. To so kamar yadda ake sauran. Don haka idan mutum ya kuskure a mataki na a karon farko, zai iya zuwa karo na gaba. To waɗannan shine abin da ya kamata mutane su ba wa muhimmanci, a yi haƙuri. Kamar na yi hira da waɗansu, na ga cewa sun ce su sun watsar da shi, su ba su ma ko kallon sa ba su kare ba, ba su ma buɗa ma sun gama yake cikin sa ba. To lallai a buɗa a gani, kuma a yi ƙoƙari a yi solving ɗinsa. Ana saka yadda ake solving ɗinsa a YouTube ko kuma wasu group a cikin WhatsApp. Mutum yana cikin irin group ɗin crypto na WhatsApp ba zai iya samu. In kuma ga nan ba, sai ga cikin YouTube ya searching ɗin Hamster Kombat mini game, Zai ga mutane da yawa suna solving ɗinsa, ya tsaya ya kalla a nitse. In ya kalla a nitse, sai kuma ya ƙoƙari ya ga ya yi. Wasu kuma suna saka hima a slow motion, wasu kuma suna saka shi repetition, ya ta repeating haka awa 2 haka ka kalla, saboda yawan kallon shi zai sa mutum ya fahimta. In mutum yana cikin mutanen da suke wanda ake ce musu masu photographic memory, in ya kalla sau ɗaya ko biyu ma ya wadatar da shi. In kuma mutum yana cikin average ne, to zai iya kalla da yawa kamar sau 10 haka. Insha Allah in ya kalla, in ya duba, zai gane. Insha Allah gaba za mu zo da wasu sirrukan na da Hamster Kombat suka jera su, waɗanda idan mutum ya tattaka waɗannan matakalan zai iya kaiwa ga nasara, zai sami airdrop mai yawa.